To Isa Shanawa, su kuma 'yan wasa mai isa ake kama su kuma bayan sun je sun yi rijista a Censor Board?
Yawwa, dalilin da yasa ake kama su shine dalilin ai risa da suka je suka yi, ba sun yi risa ba ne don su zo su ɓata tarbiyya, ko sun yi risa ne akan su ga sanan da suke yi. To don me yasa su kuma bayan ga sanan su da su dinga yin abubuwan da bai dace ba? Ai bai kamata dan yanzu misali a matsayin na Isa Shanawa, sarkin yaƙin Kwankwasiya, sai na zo na yi risa da hukumar tace fina-finai a matsayin ɗan fim, kawai sai a tsaya a Sabon Gari, daidai na a tsaya cikin Sabon Gari. Me na je Sabon Gari?
Bari in ɗan katse ka, ba ka mantawa da jarumai suna zuwa Sabon Gari kallon gidan wasa?
To magana ta domin Allah, in mutum ma jarumi ne na gaske, me zai kai Sabon Gari? Duk abin da dan gidan gala yake da ɗan fim yake koyi. In waƙa ne da ɗan fim yake koyi, in rawa ne da ɗan fim yake koyi. To ɗan fim ne ya kamata ya je gurin ɗan gala, ko kuma ɗan gala ne ya kamata ya zo ya haɗe da ɗan fim ya zama ɗan fim ɗin shi ma.
To amma baka jin ana cewa da 'yan gala da 'yan fim tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya?
A ba tsintsiya ba ce maɗaurin ki ɗaya. Domin mu 'yan fim da aka sani sunan mu 'yan fim, kuma akasarin mu maza da muke harkan fim, akasarin mu maza da muke harkan fim a jihar Kano, mutane ne da suke barin gidan iyayensu su zo gurin sana'a da safe, in dare yayi su koma gaban iyayensu su kwana cikin gidan iyayensu. Ni ma ina daga cikin wanda ina alfahari da haka, domin a gidan iyayena nake kwana, cikin gidan mahaifina, cikin gidan mahaifiyata. In garin Allah waye in zo gurin sana'a, in dare in koma cikin gidan iyayena.
To su kuma mata wanda suke yin yawo a gari haka suna amfani da sunan fim kuma ba 'yan fim ba ne, su ya za a kira su kuma an kama su?
Yawwa, alhamdulillah ɗan jarida.